Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasin na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne akan hukunce-hukuncen yadda ake gabatar da kuma yadda ake yanka, wato abin da ya shafi dabba. Insha Allah, a ci gaba da karatunmu a cikin littafin Risala, malam yake cewa: Wazzakatu qat'ul hulqumi wal audaji. Abin da ake nufi da yanka a ibada shine wato yanke makogoro da kuma al'audaji da kuma jijiyoyi guda biyu, su ne wanda anatomically ake cewa carotid vein da kuma jugular vein. Idan har wa'annan jijiyoyin sun riga sun yanke a jikin dabba a yayin da ka zo yanka, to yankanka yayi. Idan ka har baka tabbatar wa'annan ababai guda uku ba, to har yanzu yankan da kai bai yi ba. A ƙa'ida dole za a yanka makogoro, sannan dole za a yanka wato wa'annan jijiyoyin jinin nan wanda ya kai, wanda ya taso daga zuciya har ya zuwa ga wato kai. Wa'annan ne ake buƙatan yanka su. Daga nan yankan da kai na dabba insha Allahu ya wadatar. Sai ya ce: wala yujzi aqallu min zalika, baya isarwa da mutum yin yanka ƙasa da haka. Ka yanke makogoro ba ka yanke jijiyoyi guda biyu ba, bai yi ba. Ka yanke jijiyoyi guda biyu ba ka yanke makogoro ba, bai yi ba. Ana buƙatar abubuwa guda uku nan sai an tabbatar sun yanku. Wa in rafa yadahu ba'da qat'i ba'd zalika, idan da mutum zai ɗaga hannunsa bayan ya yanke wasu daga cikin ababen da muka ambata guda uku nan, summa a'ada yadahu, sai kuma ya ƙara maido da hannunsa, fa ajza'a, sai ya yanka, fala tu'kal, ba za a ci ba. An gane? A ƙa'ida idan ka ɗaura wuƙa za ka yanka dabba, kana farawa za ka ƙarasa. Da za ka ɗaga hannunka kuma ka kuma maidawa, to anan yankanka bai yi ba. Haka malamai Malikiya suka tabbatar. Sai ya ce: wa in tamada hatta qata'a ra'sa, idan da mutum zai ci gaba da yanka dabba har ya yanke kan gabaki ɗaya, a sa'a, ya munana, amma wa tu'kal, za a ci. An gane? Da ka zo yin yanka sai ka yanka kan gabaki ɗaya ka fitar na dabba, to babu laifi, abin da kai baka kyauta ba, amma kuma yankanka za a ci, wallahu alam. Sai ya ce: wa man zabaha min alqafa lam tu'kal. Duk mutumin da ya zo yin yanka dabba bai yanka ta inda ake yankawa ba, sai yanka ta baya, to lam tu'kal, wannan dabban ba za a ci ba, in ji malamai, wallahu alam. Sai malam ya ce: wal baqaratu tuzbahu. A ƙa'ida baƙara, saniya kenan ko shanu, yanka ta ake yi. Fa in nuhirat, idan kuwa har aka soke ta, ba a samu dama an yanka ta ba sai aka soke, ukilat, za a ci, wannan babu komai. Wal iblu, a ƙa'ida kuma raƙumi, tunharu, soke ta ake yi. Wal iblu, a ƙa'ida ita kuma raƙumi, tunharu, ana soke ta ne. Fa in zubihat, idan kuwa aka yanka ta, fala tu'kal, ai lam tu'kal, ba za a ci ba. Wannan shine ƙa'ida ko kuma wannan shine masaya na mazhaba Malikiya. Wa qad ikhtulifa fi akliha, amma da ita din ma dai malamai sun yi saɓani. Wasu malamai suna ganin kamar raƙumin da aka yanka a madadin a soke za a ci, wasu suna ganin ba za a ci ba, amma dai za a ci. Wannan shine bayani mafi inganci, wallahu alam. Wal ghanamu, tumakai, rago ko kuma akuya, tuzbahu, su yanka su ake. Fa in nuhirat, in kuwa har su ɗin aka soke su, a madadin a yanka su sai aka soke, lam tu'kal, wannan ba za a ci ba. Wa qad ikhtalafa fi zalika aidan, amma har yanzu malamai sun yi saɓani wajen shin ragon da aka soke da kuma akuyan da aka soke za a ci ko ba za a ci ba. An yi saɓani. Bayani mafi inganci, in har ba a samu damar yanka ɗin ba sakamakon faɗa da take yi ko kuma wani abu makamancin haka aka soke, babu laifi, za a ci. Wa zakatu ma fil batni zakatu ummihi. Zakkar abin da ke cikin ciki, ɗan tayi da ke cikin mahaifiyarsa, to idan aka yanka mamar shikenan, shi ma tamkar an masa yanka ne. Idza tamma khalquhu wa nabata sha'ruhu, idan har halittarsa ya riga ya cika, sannan gashin shi ga baki ɗaya sun tsira, to wannan babu komai. Zakkar mahaifiyarsa tamkar, wato yankar mahaifiyarsa tamkar yanka ne a gare sa, kamar da tabbata daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce: wal munkhaniqatu bi hablin, duk wata dabba da ta nannaɗe jikinta, ta nannaɗe wuyanta, ta shaƙe kanta har ta mutu.
Wal mawquzatu bi asa, da kuma dabban da aka jefe ta da sanda har hakan yayi sanadiyar mutuwanta, wa shibhiha, da makamancin wayannan ga baki ɗayansu. Wal mutaradiyatu, hakanan dabbar da ta faɗo daga sama, ko daga saman bene, ko daga saman dutse, ko dai daga sama haka sai ta faɗo, to irin wannan dabbobin nan. Wan natihatu, hakanan dabbobi da aka soke su sakamakon accident ne ko wani abu ne ya zo ya buge su. Wa ukilatis sab'u, hakanan dabbar da dabbobi suka cinye ta, bi ma'ana suka kada ta. In balagha zalika minha fi hazil wujuhi mablaghan la ta'ishu ma'ahu, idan har wa'annan dabbobin da muka lissafa, idan har hakan ya faru gare su ta inda in aka bar su a hakan ba za su iya rayuwa ba, to lam tu'kal bi zakatin, ko da an yanka wa'annan dabbobin nan ba za a ci su ba. Wannan ma matsaya ne na mazhaba Malikiya. Duk dabban da ta faɗo daga sama, dabban da aka soke ta, dabban da ta shaƙe kanta, dabban da mota ya buge ko ya faɗi a saman bene, sakamakon wannan faɗuwan nan aka bar ta haka ba za ta iya rayuwa ba, wannan abin zai yi sanadiyar mutuwarta. To da ku yanka da kar ku yanka duk ɗaya ne, bi ma'ana in kuka yanka ma ba za a ci ba, in kuka bar ta ta mutu ma daman mushe ne, ba za a ci. Wannan shine matsaya na mazhaba Malikiya. Amma wasu mazhabobi sun sassauta, duk wani dabban da mota ya buge ko ta faɗo a saman bene ko ta shaƙe kanta, matuƙar ka zo ka riske ta tana numfasawa, idan ka yanka ka ci shikenan daidai ne. Amma mazhaban nan suka ce ba za yiwu ba. Malam ya ce wala ba'sa lil mutarri, babu laifi ga wanda yake cikin matsi, an ya'kulal maitata, zai iya cin mushe. Ka nemi abinci ka rasa, kana halinka na matafiyi ko na zaman gida, babu abinci kaf garin an nemi an rasa sai mushe, to babu laifi dan gudun kada ka halaka za ka yi ka ci wannan mushen nan. Wa shaba'a, kuma zai ci ya koshi. Wa tazawwadu, kuma idan har hali na tafiya ta kama mutum zai iya yin guzuri da wannan mushen nan, babu komai, saboda idan ka bari za ka halaka, akan ka halaka kuma za ka yi amfani da wannan mushen nan, saboda wato malaman usul suke cewa wato ad-daruratu tubihu al-mahzurat, idan mutum yana cikin darura to laruran takansa zai iya halatta masa abin da yake haramun ne. Sai ya ce fa in istaghna anha tarahaha, idan ku har ya wadata, bi ma'ana ya samu abinci daga baya, to fa wannan mushen nan zai ce, wato wannan mushen nan zai jefar, ba lallai ne sai ya ci ba. Wala ba'sa bintifa'i bi jaldiha, amma babu laifi mutum zai iya yin amfani da fatan mushe. Dabba ce ta mutu, to mutum zai yi amfani da fatarta, babu laifi. A iza dubiga, amma da sharaɗin bayan an jeme, bi ma'ana jemewa ita ce ka tsarkake ta daga datti, daga najasa, daga ɗanye, ka san dai da za ka yi ka sarrafa ta ka jeme, to za ka yi amfani da shi. Amma fa wala yusalli alaihi wala yuba'u, ba za ka yi sallah a kai ba, sannan kuma ba za a sayar da shi ba, ba za ka sa a kasuwa ka sayar ba, saboda amfani da kuma mu'amala da mushi Allah ya haramta. Hakanan ba za ka iya ka shimfiɗa shi a matsayin wai shine sallayanka ka ce za ka yi sallah ba. Amma dabban da aka yanka ta da halattacciyar yanka, za ka yi ka sayar da fatan, sannan kuma za ka yi ka yi sallah a kai, wannan duka babu komai. Sai ya ce wala ba'sa bis salati ala juludi sibahi, babu laifi mutum zai iya yin sallah akan fatun namun dawa, iza zukiyat, idan har mutum ya tabbatar da yankansu, wa yabi'aha, kuma babu laifi mutum zai iya sa su a kasuwa kamar yadda muka yi bayani. Wa yantafa'u bi sufufil maitati, babu laifi mutum zai iya amfani da fatun wato a mushe, wa sha'riha, da kuma gashin su, wa ma yanzi'u minha fi halil hayat, da kuma abin da mutum ya fitar daga wato halinsa na rayuwa, wannan duka babu komai mutum zai iya amfani da shi. Sai ya ce wa ahabbu ilaina, abin da ya fi soyuwa zuwa gare mu su malamai kenan, an yughassila, mutum zai wanke kafin ya yi amfani da shi. Wala yuntafa'u birishiha, mutum ba zai yi amfani da gashi masu laushi na daga mushe ba. Wala bi qarni, haka nan mutum ba zai amfani da ƙafan mushe ba. Wala Lafiha wa anyabi, haka nan irin manya-manyan faratunansa da kuma manya-manyan haƙoransa, muddin mushe ne ba zai amfani da su ba wajen magani ko kuma wani abu. Amma muddin an san an farauto su ne, an yanka su, to wannan duka babu komai, za a yi amfani da shi. Amma in har na mushe ne, ba amfani da shi. Wa kuriha intifa'u bi anyabil fili, sannan makaruhi ne mutum ya ce zai amfani da wato anyabul fil, wannan kafo ko kuma wato haƙorin nan da ake samu a jikin wato a giwa, wannan yin amfani da shi makaruhi ne. Amma wa qad ikhtalafa fi zalika, malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin za ka yi amfani da shi halal ne, wasu suna ganin da za ka bar shi yafi. Karatunmu ne kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.